Mita 92.1 zangon FM cikin birnin Katsina ke gabatar muku da shirin Kowane Tsuntsu. Jama'a masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Kowane Tsuntsu. Shirin da har kullum ya saba ba ku dama ku masu sauraro don zuwa ku bayyana ra'ayinku akan salon shugabancin da kuke gani a matakin jiha ko tarayya baki ɗaya. Ma damar ba zagi, cin mutunci ko warfen siyasa, shirin na baiwa kowa damarsa. Kabir Hassan Iyatawa ki yi muku lale marhabin a cikin shirin. To madalla, da yake zantawa da shirin Kowane Tsuntsu, jigo a jam'iyyar adawa ta PDP, Honorable Zahraddini Babba Mazoji, ya ce bambancin siyasa ko aƙida ai ba ta hana kai ba da ƙoƙarin gwamnati ko kuwa ka fito ka ƙalubalanci gwamnatin a inda ba ta yi daidai ba. Kamar haka ne Honorable Zahraddini Babba Mazoji ya yabo ga mai girma gwamna Malam Dikko Umar Raɗa bisa wasu abubuwan da yake yi na alheri, wanda kafin hakan sai kun ji irin roƙon da ya aika ma Malam Dikko Umar Raɗa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iyatawa, kamar yadda na sha faɗa cewa mu siyasa muna yin ta ta ilimi ba ta jahilci ba. Kuma duk abin da za ya kamata ya cancanta mai kira za mu yi kira domin haska ma gwamnati akan wasu abubuwa da suke faruwa ko ya kamata gwamnati ta yi akai ta diba. In kuma abun godiya ya zo, to kuma za mu fito mu yi godiya a kai, ba za mu koma sai matsala ba, za mu iya fitowa mu yi magana a kai. Yau zan yi magana akan abu biyu zuwa uku. Na farko, abin da za ni roƙa ko ga mai girma gwamnan jihar Katsina, gwamnan da muke takama da shi, abun alfahari, ya kawo tarihi, gwamnan da lokaci ɗaya ya ɗauki malamai 7,326. So ina kira gare shi tare da roƙo na abun zama, kujeru ga yara 'yan uwanmu da suke makarantu tun daga ƙauye, abin da ya taho ya shigo cikin local government, daga local government ya zo har cikin jiha, duk makarantu da suke faɗin jihar Katsina. Na roƙon shi, na san abu ne wanda ya gada, so da ya zo ya nema ma al'umma ɗalibai kujerun zama, abin zama. Yaro ya je ya wanke uniform ya dawo ya zo ya zauna ƙasa, kaga uniform zai ɓaci a kai, ba zai ji daɗin rubutu ba. Shi da Allah dan Annabi a diba kowace local government a ga tsarin da ya kamata a yi wa'anda makarantu za su mallaki kujeru na zama ga ɗalibai. Yin haka zai ƙara taimakawa, zai ƙara ɗaga darajar shi.
To na biyu fa, me za ka yi magana a kan shi?
Ina nan dai a makarantu. A lokacin da za ka zo ka tadda kowace makaranta akwai clinic, akwai malamai na lahiya wa'anda aka ɗauka saboda ɗalibai. Har kwantarwa har drip ana sawa a boarding da dai duka gabaki ɗaya. Idan lalurar ta yi ƙarhin su ne shine suke ɗauka kuma su tafi asibiti na gaba a yi maganin wannan abu. Tun lokacin baya zuwa yanzu har ila yau da ya gaji wannan abu, babu wannan magunguna. Ina kira ga mai girma gwamna da ya bincika, ya yi kwamiti wa'anda za su tafi su yi bincike, su ji tsoron Allah. A tura a ta a yi, shin magungunan nan ina suke makalewa? Shin Ministry of Education ita ke ba da magungunan nan ta ba principals, principals su makale wannan magungunan, ko kuwa a'a principals ɗin nan Ministry of Education ba ta ba su, ko principals ɗin nan suna ɗaukai magungunan nan suna ba head of clinic ɗin nan, su ne suke ɓadda magunguna? Duka a binciko a gano ina ne a yi maganin wannan matsala. Yaro ya tafi makaranta, zazzaɓi ya kama shi, allura babu, ba magani Panadol wannan da za a iya ɗauka a ba yaro babu. Ya haɗu da malami wanda yake da tausayi, ya hidda kuɗin shi ko ya kai wannan a bashi magani, ya sai magani ko a mai allura, sannan ya koma a cikin gida. Muna roƙon mai girma gwamna, in ma zai yiwu, tunda akwai Wata ma'aikata wadda take raba magunguna zuwa ga local government, su kuma su su ba da wa'annan magunguna. So in nan ma za a ɗauka dukkan kowane principal ya je wannan ma'aikata ya karɓo magunguna, a rubuta a bashi ga abin da aka bashi, kuma a bi principal ɗin nan makaranta a ga ya ba da wannan abun. Sannan principal kuma su bi duk ma yaron da aka rubuta ma magani aka ba da a makaranta, a rubuta sunan shi da ajin da yake da admission number ɗin shi, na shaida cewa an bashi kaza, an bashi kaza. Zai ƙara taimakawa yaro idan ya je aka bashi magani ya ɗan samu sauƙi ya koma aji domin ya ci gaba da karatun shi maimakon ya tafi gida a kai.
Ganin wannan ɓangarori guda biyu na ilimi da kuma lafiya da ka ɗauka su ne ƙudurin da mai girma gwamna ya ce zai ba da fifiko a kansu, ya kake kallon to a yadda ya zuwa yanzu yake tafiyar da wannan ɓangare?
Alhamdulillah, mai girma gwamna yana ƙoƙari. In baya yi, ni Honorable Zahraddeen Babba Mazoji zan ce mai girma gwamna bai yi. Mai girma gwamna yana ƙoƙari wurin ya ga ya inganta ilimin boko da na addini da kuma ɓangaren lafiya a kai, wanda ina biye da programs in shi kala-kala a kai. Cikin ƙoƙarin inganta ɓangaren education ya sa ya ɗauki malamai 7,326, wanda duk in ka zagaye Najeriya gabaki ɗaya babu gwamnan da ya ɗauki wa'annan malamai, ko Ahmed Bola Tinubu shugaban ƙasa bai ɗauka ba kai. Ɗaya kenan. Ya sa kuma a ci gaba da yi musu training, wanda kuma mun roƙi wannan abubuwan kuma ya ɗauka, gashi har ya ba da umarni a kai na a ci gaba da training na malamai. Maganar lafiya, na gani Primary Health Care Agency an yi hira da shi, kuma mai girma gwamna ya faɗa suna kan ƙari dawo da martabar lafiya wanda zai jawo likitoci da yawa su bar inda suke su dawo a jihar Katsina su yi aiki. Za a nema musu kayayyakin aiki na zamani, sannan kuma za a ci gaba da ba da magunguna. Orthopedic ya ɗauko ɓangaren kwada, dialysis da menene duka za a zo a saka kayan zamani za a dinga yi a cikin wannan wurin.
Kar kuma 'ya'yan jam'iyyar PDP su ce kila kana yawan maganganu akan wannan gwamna.
Ai kamar yadda na gaya maka, duk ɗan jam'iyyar PDP ya san wane ne Honorable Zahraddeen Babba Mazoji, ya san kuma mutum ne mai aƙida a kai. Kuma na fiɗi maka an bar siyasa ta jahilci, siyasa ta ilimi ake yi a kai. Duk abin da aka taho aka yi wanda za mu yaba, in har za mu iya hitowa mu ce ga matsala kuma a yi wannan abu, so dole kuma mu hito mu ce kuma mun gode in an yi. Ka fahimta? So yaban mai girma gwamna ya zama dole gare mu, idan ya yi abin yabo za mu hito za mu yaba. Don ko mai girma gwamna ya yi abin da za mu kira gare shi, to kuma za mu kira gare shi mu nuna mashi gaskiya. Wannan haka nike, haka kuma za ni mutu, ba gudu ba ja da baya.
Duka daga ƙarshe, wannan saƙo gare ka ga al'ummarka da kuma waɗanda kake roƙo don su da kuma ita kanta gwamnatin, saƙonka na ƙarshe.
Ina yi ma al'umma fatan alkhairi da kuma Allah ya zaune da jihanmu da ƙasanmu lafiya. Allah ya kawo sauƙi na abinci da yanayin rayuwa a kai. Su kuma shugabanni da Allah ya ba jagorancinmu, Allah ya ba su ikon saukewa, Allah ya taimake su dawo da tunaninsu da hankulansu, ya ba su yin abin da yake daidai, abin da yake ba daidai ba, Allah ya kare su daga gare shi.
Har kullum shirin baya amincewa da zagi, cin mutunci ko rufin siyasa. Yanzu kuwa a madadin hukumar gudanarwa ta gidan Rediyon Vision FM, sai ni da ne hidimar haɗawa, Kabir Hassan Iyatawa ke cewa mu zama lafiya.